Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsintuwa, babi na uku. Amina. Na jiyo na kalle ta da murmushi na ce, "Batul ɗita." Ta yi murmushi ta zauna a kan stool ta ce, "Zan sha ice cream." Ba tare da na kalle ta ba na ce, "Buɗe freezer ki ɗauka." Ta zumbura baki ta ce, "I have finished it." Na kalle ta na ce, "Kin kyauta." Sai da na gama aiki na tsaf sannan na saka abaya na ce ta canza wannan knee length ɗin skirt ɗin nata mu fita. Ban san me fitar za ta janyo ba. Sai da na kira Hidaya ta faɗa min wani ice cream parlour ta yi min comprehensive kwatance, sannan na ɗauki hanya. Wani lokacin har tunani nake Allah ya sa kada Hidaya ta gajiya da tambayoyina da waya. To ita ɗaya na sani, ban san kowa ba. Ita ce ta dage na zauna a Kano, amma ni a Jigawa ma na niyyar zama. Bayan na yi parking muka fito, gurin ya yi kyau sosai, muka shiga. Aka ba mu menu na flavors ɗin da za mu sha. Ta zaɓa vanilla da wani caramel topping, sai cake kuma. Suka haɗa mana. Na zo fita na ji an ce, "Naf naf." Idanuna na rintse tare da buɗewa a hankali. Wannan LL ɗin ya fara zame min mugun mafarki. Na fara ƙoƙarin fita sai na juya don na ga ko shi ɗin ne, sai na ga babu kowa. Ƙilan ma kunne na ne na ji an ce, "Naf naf." Kenan wannan hallucinations ɗin. Na riƙe hannun Batul muka tafi. Ina nanata addu'a a cikin zuciyata. Kamar mafarki, kamar kuma zahiri. Amma sai dai na kasa tantance mafarkin ne ko kuma I went back in time. A zaune nake cikin wata farar abaya mai jajayen stones a jiki. Hannayena sun sha jan henna. Ƙafata ma ƙunshin ne haɗe da takalmi mai kyan gaske. Na lallaɓe fuskata, wasu irin tsuntsaye suna shawagi. Suna kuka suna kuma shan ruwa. Wani dattijo ya fito ya same ni a inda nake zaune kan kujerar ya ce, "Nafisa." Accent ɗinsa na Indiyawa ne. Na ɗago a hankali tare da yaye fuskata wadda na jike da gumi. Cikin tausayawa ya ce, "Ki je gida. Your spouse is not coming." Shine abin da yake a zahiri, amma kuma na kasa bari zuciyata ta amsa. Ashe mafarki nake, ko na ce not really mafarki, tunda hakan ya faru cikin rayuwata da gaske. Wani abu mai ɗaci ya tsaya min a maƙogwaro na. Wani irin ɗaci ya lauran bakina na lokaci ɗaya. Da gudu na yi toilet sai amai, hawaye a hankali ya fara sauka daga idanuna. Na dafe kaina, har sai yaushe zan daina tuna wannan ranar? Har sai yaushe da girma na zan daina kuka akan abin da ya riga ya wuce shekara da shekaru? Me yasa nake haka? Na ce. Maimakon kukan ya tsaya sai turnuƙe ni. Lokacin ne kawai na samu hope cikin rayuwata. Wannan ne lokacin da kawai na ji cewar da gaske aure zan yi, kuma da gaske zan koma ƙasata. Ni kaɗai na ta surutu kafin can na koma ɗaki na kwanta, sai bacci ya gaba da ni. Saboda kankamar aikinmu yasa na fara zama busy. Abubuwa da dama suka ragu na tunanin rayuwata ta baya. Da yake ni mutum ce mai son aiki kuma ina devoting rayuwata ga aiki. Ga kowa ya san organizations are so demanding. Haka nan dai na miƙa kaina wajen tabbatar da ƙungiyar ta tafi yadda ya kamata. Cancer is spreading widely. Abin ya zama abin tsoro. Breast cancer na kashe mata. Shi yasa wannan aikin namu na ganin wane tallafi za a yi masu. Batul na ta zuwa makaranta, yawanci sai dare muke haɗuwa. Dan har Islamiyya na saka ta ma, da yake tana da kai sai take ɗauka yadda ya kamata. Ina tabbatar da cewa kafin mu yi bacci ta yi min tilawa, sannan nakan yi ƙoƙarin gyara mata da ƙara buɗe mata abubuwa. Kullum ina lura da yadda take sakin jiki, tana annashuwarta mai nuna kwanciyar hankali na ƙara ƙaruwa. Lokacin da na karɓe ta a matsayin ‘yata na kuma zama legal guardian ɗinta, tunani barkatai nake yi, ya zan yi na same mata uwa ta gari, ya zan yi na tarbiyyantar da ita, amma sai gashi alhamdulillah ina matuƙar ƙoƙari. A haka wata wata ya ƙare, komai na tafiya daidai yadda ya kamata. Wani yammaci ina zaune a ofis ɗina, idanuna sanye da glasses na kullum. Ina ga na fara saka glasses ɗin nan tun bayan bari na Najeriya har ya zame min jiki. Wasu lokutan nakan manta na kwanta da shi a fuskata, sai cikin dare na zame shi na ajiye shi. Jikina sanye da wani green ɗin lace mai maroon ɗin zare. Da yake har lokacin ban iya ɗaura ɗankwali ba, sai kawai Hidaya ta yi mata ƙwalam stitches magana. Ta karɓa scarves duk da ta mai da su turban. Hannun yarinyar da gaske is a magic one. Hulunan sun yi ɗan dan Batul ma aika mata na ta yi mata. Ga kyau, ga biyan buƙata, ga farashi mai rangwame. Wayata da ke gefe ta fara ringing. Na ɗauka ina kallon lambobi 11 da ke kai kawo a kan screen ɗin. Ban san mai kira ba saboda babu ID. Haka nan na ɗauka tare da karawa a kunne na. Muryar namiji ce wanda hakan ya bani mamaki, sai kuma na yi tunanin probably a cikin ma'aikatanmu ne.
Muka gaisa cikin kamala, sannan ya ce min, "Sunana Dr. Shehu Ilyasu." Sai ya yi shiru. Na ɗan yi shiru ina jiran ya ci gaba da magana. Sai na ji ya ɗan yi tari kaɗan kafin ya ce, "I got a tip off akan ke oncology specialist ce." Na ɗan buɗe idanuna da kyau na ce, "Shine me? Please get to the point." Ya ɗan yi shiru, ina tunanin yana auna abin da zai faɗa ne, ya ce, "Eh, muna son ki mana aiki. Already kin samu a appointment offer da NH Abuja." Na cire glasses ɗina na aje kan keyboard ɗin system ɗina da nake aiki da ita, na ce, "Ba na buƙata. Na gode for your offer." Kafin na kashe yayi saurin cewa, "Wannan daga office ɗin Minister of Health ne, please reconsider." Da alama bai fahimci me nake nufi ba, ban ga alamar kuma zan zauna ina bayani ba, sai kawai na kashe wayata na maida tabarauna. Na ci gaba da aiki na ina yi ina murmushi, wato tip aka basu daga Jordan Embassy cewa na dawo Najeriya, su kuma ko kunya basu ji ba, na zo na yi aiki. Na yi murmushi tare da kallon lokaci, na yi saurin miƙewa ganin lokacin tashin Batul a makaranta ya yi. Ina isa school na same ta a can zaune tana kallon yara suna ta guje-guje. Tana hango ni ta taho da gudu ta rungume ni. Ni ma haka, sannan na karɓa backpack ɗinta. Bayan mun gaisa da malamar su, sai da ta ci abinci a ofis kafin na kai ta Islamiyya. Bayan na tashi aiki ne na ɗauko ta muka wuce gida, ko da muka zo kwanciya ta riga na bacci. Da na shigo sai na kunna fitila saboda na nemi hula na saka. Hannunta na ga tana susa elbow ɗinta da shi. Na ƙarasa don duk tunanina ko sauro ya cije ta, sai na kamar bruises ne a gurin, wato ta ƙurje. Idanuna a warwaje na ƙara scanning wajen da idanuna, ko dai bullying ɗinta ake a makaranta shine abin da ya fara zuwa kaina, saboda na san idan faɗuwa ta definitely za ta faɗa min. Na ci gaba da kallon wajen na lokaci kafin na kwanta gefenta tare da rungume ta. Na kuma tsira mata idanuna kamar yau midwife ɗinta ta miƙa min ita cikin shawl. Na rungume ta ina jin kamar wani ɓari na jikina ya zo kusa da ni. Na shafa kanta ina jin santa da tausayinta na ƙara shiga ta. A shekaruna na fitar da rai na samun haihuwa. Ba haihuwa kaɗai ba, hatta aure ma na fitar da rai. Gani nake na riga na tsufa. Nobody will find me. Please do come in and see the baby. Haka midwife ɗin ta faɗa min. Na yi saurin miƙewa ba tare da tambayar ta ko Jennifer na lafiya ba. Kawai so nake idanuna su sauka akan abin da aka samu. Ta nannaɗe cikin shawl ɗin ta ƙudundune kamar a cikin. Da alama bata manta yadda take kwance a cikin Jennifer ba. Na ɗauko ta tare da ƙanƙame ta a cikin jikina. Ban san me yasa ba, nake jin wani baƙon yanayi. Nake jin kamar na da tsaga jikina na saka ta a ciki. Na kalla fuskar ta da take fari tas. Ko waye ubanta, to tabbas ba Indiya ne. Buzz ɗin alarm ɗin ne ya sanya na farka. Na tashi na zauna, 2 har ta yi, na dube ta yadda ta nannaɗe jikinta a nawa kamar wadda zan gudu na barta. A hankali na cire hannayenta sannan na sauka zuwa bayi don yin sallah. Ko da asuba bayan wajen 6 ta fito a wanka. Na shigo hannuna riƙe da tumbler mai madara a ciki. Na miƙa mata fuskata a sake. "Me ya samu elbow ɗinki?" Ta kalle ni da sauri sai kuma ta sunkuyar da kanta ƙasa. Na sake kallonta na ce, "Baki ji ba? Who beat you?" Ta cino baki a take sai hawaye ya fara sako mata. Within a second I was plastering, na janyo ta jikina. A hankali na fara lallashi amma zuciyata ji nake yi kamar za ta fito. Na duba agogon falo, lokaci ya kusa, don haka na bubbuga bayanta na wuce kicin. Na samu iya tana packing abincin Batul cikin food containers ɗinta. Na dube ta ina ɗaukar mug na ce, "Me ya samu ɗayan kwanon nata?" Ta kalle ni sannan ta ce, "Ta zo da shi a fashe ne, shi ne na ɗauko sabo." Na ce, "Ba a faɗa min ba, don me?" Ta shiru bata ce komai ba. Na ɗauki wayata na kira Hidaya. Wadda ta ɗauka na ce mata kawai ta postponing meeting zuwa awa 1:30. "Lafiya Adda? Kun san zaman wasu ƙasashen." Na ce, "One son of a bitch is following my girl. Zan je makarantar na yi sonin uban shi." Ita dai ta san Batul tun da na fara riƙonta, ta san ta ba ta matsala ne, ga wanda ya taɓa ɗin. Cikin lallashi ta ce, "Ki yi haƙuri Adda, take it easy. Idan na sauke su Amal zan biyo bayan ki." Haka aka yi kuwa, ina zuwa makarantar na wuce ofis ɗin classroom teacher ɗinsu. Na samu tana ofis ɗin head teacher. Hakan nake so kawai ne respecting hearings shine dalilin da yasa na fara zuwa wajen classroom teacher ɗin.
A ofis ɗin na shiga, da murmushi suka tarbe ni, sai da yadda fuskata take yasa duka suka sha jinin jikinsu. Aka bani seat na zauna, muka gaisa sama-sama. Sannan na janyo Batul na yaye hannun rigarta, sai elbow ɗinta ya fito. Na nuna musu gwiwarta wanda a mota ta nuna min. Abinka da fara tuni gurin ya nuna. Bayan na gama na ce, "My daughter is being bullied here, how comes?" Classroom teacher za ta fara bani haƙuri, na katse ta na ce a fito min da kowaye, in fact iyayen shi za a kira saboda babu wanda ya isa ya mayar da makaranta ta zama living hell for my daughter. Sai ga Hidaya ta zo lokacin Batul ta koma aji, sai haƙuri suke bani, na ƙi yadda. Da farko na haƙura, amma da muka je ajin sai suka ce min ai yaron ya jima yana dukanta, yana zubar mata da abinci, yana ce mata outcast. Ai wannan maganar ya sa na ce ai dole sai sun kira mahaifin yaron da yaron. Ina zaune na ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya ina duba abu cikin tab ɗita. Wani turare mai sanyi a hankali ya daki hancina kamar ba zan ɗago ba, amma jin muryar least expected mutumin ya sa na ɗago idanuna masu kaifi, masu sanyi kamar an saka masu ƙanƙara a ciki. Na dube shi a haɗe kamar mai shirin zuwa gasar kyau. He is still handsome as before. Ko in ce as always. LL kenan. Ya yi mamakin ganina, hakan ya sa ya ce, "Nafi." Ba amsa mashi ba, sai na maida kaina kan tab ɗita. Head teacher ta masa tayin kujera ya zauna kafin ta min magana, ni da Hidaya da ke zaune har lokacin. Na maida tab ɗin cikin jaka ina kallon head teacher ɗin na ce, "Where is the father?" Ta nuna min Lamiɗo da ke zaune, na ƙara kallonsa da wani mugun kallo na ce, "No wonder ɗan ɗanka ya zama bully, ba a ƙasa ya ɗauka ba." Alamar kallon da ya yi min magana ta yi masa zafi, amma sai ya dubi head teacher ɗin ya tambaye ta abin da yake faruwa. A take ta fara masa bayani, babu shiri ya cire hular kansa ya dube ni. "Nafi, I'm sorry, abin yara ne fa." Na dube shi na ce, "Ko? What right does he has to call her outcast? Ya zubar mata da abinci fa, sannan kuma ya dake ta. Ka ce min kuma yarinta ce? Okay, so I shall let it slide yadda zai ci gaba da dukan wasu sai ya girma ya zama yaudari irin ubansa." Nafisa, you taking it personal. Of course it is personal. Rayuwar yarinya ta ake magana fa, you evil bastard. Sai ya zaro idanu waje, Hidaya ta yi saurin matsowa inda nake tana faɗin, "Adda, language, something is please fa." Na dube shi mamaki kamar zai kashe sa, na ce masa bastard. Ba shi kaɗai ba, har head teacher ɗin da class teacher ɗin su Batul, mamaki kwance fuskar su. Na miƙe tsaye na dubi head teacher na ce, "Ki faɗa masa ya rubuta undertaking, next time suka daki yarinya ta zan saka police cikin maganar." Daga haka na fice, bai yi nauyin jiki ba, ya biyo ni har gaban motata. Na shiga ina ƙoƙarin rufe motar, ya riƙe handle ɗin, wanda ya sa na ɗago na kalle sa. Idanun shi sun yi jawur, ya ce cikin ɓacin rai, "Nafisa, this is too much, you are crossing the line. Kada ki kai ni bango." Na dube shi kallon tsana na ce, "Nuna min bangon. I will push you to the very end. Why are you like this, Nafisa? This is 15 years, Nafisa. Ki manta da komai, kin kasa. I was young then, Nafisa, amma kin kasa yafe min." Sai na zuro kafata da ke sanye da kyakkyawan takalmi kofi half cover, amma high heel ne. Na tsaya gaban shi na ce, "Ka san yadda na zo yanzu? Ka san irin wuyar da na sha kafin na fito daga home ɗin da ka sa min? Ka san how many nights come and pass without my eyes blinking to sleep? Lamido, kamar baka gane I have to go for physiotherapy kafin na dawo daidai ba. I almost run mad da na fahimci ka koma Najeriya ka bar ni a Chennai. Kuma kake tunanin yafe maka? Don't be absurd mana." Ko da na je gallery, kasa attending meeting ɗin na yi, sai kawai na wuce ofis ɗina na kulle ƙofar. Na kifa kaina na fara kuka, ban san wani irin impact Lamido ke da shi a kaina ba, ko kuma wani irin damage ya causing ma rayuwata, da duk lokacin da zan haɗu da shi sai na yi zazzaɓi. Na san babu wani zancen so da ya rage tsakaninmu, amma kuma har yanzu abin da ya min yana nan a cikin kaina. Ko sau ɗaya ban daina tunawa ba. Ranar kuwa a ofis can sai da suka san bani jin daɗi, saboda aikin ma bana concentrating. Ko kaɗan sai gida na koma bayan Batul ta dawo daga school, sai da na duba jikinta ko zan ga alamar wani abu, amma babu. Sai hankali na ya kwanta, amma still ina tunanin zan cire ta daga makarantar saboda ba zan iya bumping into Lamido ba. A ɓangaren Lamido, tsaye har na tafi, mamaki na yake yi sosai da sosai. Mamaki yake yaushe na zama haka, yaushe na canza. Sanin da ya min ni ɗin am soft as bread. Bai san shi ma yana ɗaya daga cikin mutanen da suka ƙara taka rawa wajen maida ni yadda nake a yau ba. Motar shi ya shiga ya tada sai asibiti, amma dai tunda yake tafe tunani na yake yi.
Tun ranar da muka haɗu a airport, kullum rana tunanin fuskata yake. Ya kasa natsuwa, zuciyar shi wani abu take ɗarsa masa, amma kuma yanzu tsoro na yake yi. Wani lokacin sai ya ɓata lokaci yana kallon hoton da muka yi ni da shi, wanda ke ajiye cikin durowa ta a cikin ofis ɗinsa. Ya kalli murmushin da ke kan fuskata, wanda idan ka kalla sai ka ji zuciyarka ta motsa, saboda ya sani wannan murmushin da na yi na ƙololuwar farin ciki ne. Ba ni da wani buri a wannan lokacin irin kasancewa da shi. To shi me yasa ya yi haka? Ya fara tuhumar kansa, sai ya girgiza kai. Dan dama ya san from the start gaskiya ba da gaske yake ba, amma kuma yau ya fara da na sanin abin da ya min. Ya fara jin haushin kansa, ya fara jin ina ma hannun agogo ya juya ya gyara abin da ya ɓata. Da ya so ni yadda na so shi, da ya yi duk yadda zai yi hakan bai faru ba. Da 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 a turance muka ce an ɗan kwana biyu garin shiru, babu wani abu kuma. Na ci gaba da aikina da kuma kula da business ɗina haɗe da 'yata. Da farko na yi ƙoƙarin cire ta daga makarantar, amma sai Hidaya ta dinga lallashi na. Wannan karan har ummanta sai da ta.